Premier Radio.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. A karon farko shirin wasanninmu a yau daga shafukan sada zumunta na Premier Radio. Shiri ne wanda zai ringa zuwar muku a kowace rana a irin wannan lokaci, wanda za mu ringa kawo muku tarihin ƙasashe a fagen ƙwallon ƙafa, tarihin ƙungiyoyi daban-daban, filayen wasanni, su ma kansu alƙalan wasanni, da ma tarihin gasa da ake bugawa a kowane mataki. Har ila yau akwai tarihi masu horarwa, har ma da tarihin 'yan wasa a matakai daban-daban nan gida Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Shirin wanda ni Ahmad Hamisu Gwale zan ringa kawo muku a irin wannan lokaci, har ma da shafukan sada zumunta na Premier Radio wato Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da kuma YouTube. Za mu dinga kawo muku wannan batu. A wannan lokaci za mu kalli tarihin tawagar Najeriya wato Super Eagles. Super Eagles wadda ke da ɗimbin tarihi a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya, wadda ta lashe gasar nahiyar Afirka AFCON har sau uku a tarihi, kuma a karon farko a tarihi ta kasance a mataki na biyar a duniya a jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, wanda ta fitar a watan Afrilun shekarar 1994. Mataki wanda har kawo yanzu ba ta sake kaiwa ga irinsa ba. Duka wannan da ma ƙarin wasu tarihi za mu bayyana muku dangane da tawagar ta Super Eagles. Amma kafin nan za mu yi duba musamman ma a wasanni da ake ci gaba da gudanarwa. Inda a gasar cin kofin ƙungiyoyi 16 da ake buga a filin wasa na Maha da ke nan Kano, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gwale United ta yi nasarar doki Darma United da ci 1-0, sai kuma City Fida ta lallasa Continue Mandawari da ci 4-0 sakamakon wasan da muka samu kenan. To daga nan kuma bara mu je nahiyar Turai, inda aka yi rabon jadawalin gasar cin kofin nahiyar Turai ta kakar wasannin shekarar 2022-2023, inda rukunin C ya zama wanda ake kallon zai fi ɗaukar hankali, domin kuwa 'yan wasa uku wato Robert Lewandowski daga ƙungiyar Barcelona da kuma Sadio Mane daga Bayern Munich da kuma Romelu Lukaku daga Inter Milan za su kara a wannan rukuni. Ga dai yadda aka yi rabon jadawalin a ranar Alhamis 25 ga watan Agustan da muke ciki, bikin wanda aka gudanar a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Rukunin A wanda ya haɗa da Ajax daga ƙasar Holland, Liverpool daga Ingila, Napoli daga Italiya, Rangers daga Scotland. Sai rukunin B akwai FC Porto daga ƙasar Portugal, Atletico Madrid daga Spain, Bayer Leverkusen daga Jamus. Sai rukunin C akwai Bayern Munich daga Jamus, Barcelona daga ƙasar Spain, Inter Milan daga Italiya. Akwai rukunin D wanda ya haɗa da Eintracht Frankfurt daga Jamus, Tottenham daga Ingila, Sporting Lisbon daga Portugal, Marseille daga ƙasar Faransa. Sai rukunin A da ya haɗa da AC Milan daga ƙasar Italiya, Chelsea daga Ingila, Red Bull Salzburg daga Austria, Dinamo Zagreb daga Croatia. Yayin da rukunin F ya haɗa da mai riƙe da kambun gasar Real Madrid daga Spain, RB Leipzig daga Jamus, Shakhtar Donetsk daga Ukraine, sai kuma Celtic daga Scotland. Yayin da a rukunin G akwai Manchester City daga Ingila, Sevilla daga Spain, Borussia Dortmund daga Jamus, Copenhagen daga Denmark. Yayin da a rukunin ƙarshe wato rukunin H akwai PSG daga Faransa, Juventus daga Italiya, Benfica daga Portugal, sai kuma Maccabi Tel Aviv daga Isra'ila. Akan haka ne na zanta da Muhammad Sani Uba, ɗan jarida a nan Kano kuma mai sharhi kan harkokin wasanni, ga abin da yake cewa game da wannan jadawali da aka raba.
Ina ganin a nan shekarun 'yan baya da suka wuce, a dai matakin rukuni-rukuni, an daɗe ba a yi fitar da Jadawali da yake da ɗaukar hankali ƙwarai da gaske kamar na wannan da aka fitar ba. Za ka ga cewa manyan ƙungiyoyi a kusan rukuni guda biyu ko uku za ka ga cewa sun ya zama na misali, ka kalli rukunin ca da ya ƙunshi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Bayern Munich da Inter Milan da sauran rukunin da suke da manya-manyan ƙungiyoyi, wanda ina ganin hakan gaskiya kamar an daɗe ba a samu irin haka ba.
Haka ma dai a gasar Europa, Manchester United za ta kara da Real Sociedad a rukunin A da kuma Sheriff har ma da Omonia, sai kuma Arsenal wadda take a rukunin A da ƙungiyoyin PSV Eindhoven da Bordeaux da kuma Zurich. Sai kuma za ku ji cewa a bikin da aka gudanar a ranar 25 ga watan na Agusta, ɗan wasa Karim Benzema na ƙasar Faransa da Real Madrid ya lashe gwarzon ɗan wasa, yayin da Carlo Ancelotti daga ƙungiyar ta Real Madrid shi kuma ya zama gwarzon mai horarwa na shekarar 2022. Idan muka leƙa fagen tennis kuwa, tsohuwar 'yar wasan tennis lamba ɗaya a duniya, Ashley Kerber, ta sanar da janyewa daga shiga gasar US Open. Wannan dai na zuwa ne bayan da ta ce tana ɗauke da juna biyu, wanda hakan ba zai bata damar buga wasan ba. To madalla, bara mu je ga tarihin tawagar ta Super Eagles. Super Eagles shine sunan da ake kiran tawagar, kuma tana buga gasar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka da ke shiryawa duk bayan shekaru 2. Tana buga gasar cin kofin yammacin ƙasashen Afirka wato WAFU lokaci zuwa lokaci. A duniya kuwa tana buga gasar cin kofin duniya wato World Cup da ake bugawa duk bayan shekara 4. A yanzu haka tana da babban mai horarwa ɗan ƙasar Portugal, Jose Peseiro. Ahmad Musa shine jagoran 'yan wasan tawagar wato kyaftin, kuma shine mafi buga wasa a Super Eagles da jimilla 107. Marigayi Rashidi Yekini shine ke kan gaba a yawan zira ƙwallaye da ƙwallo 37. Filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja nan ne babban filin wasan tawagar. Ta lashe gasar cin kofin AFCON har sau uku a shekarar 1980, shekarar 1994 da kuma shekarar 2013. Sai kuma ta kammala a mataki na biyu a shekarun 1984, 1988, 1990, 2000 bayan rashin nasara a wasannin ƙarshe. Sai kuma ta kammala a mataki na uku a shekarun 1976, 1978, 1992, 2002, 2004, 2006 da 2010 da kuma 2019. A gasar ƙasashen yammacin Afirka wato WAFU kuwa ta yi nasarar lashe gasar a shekarar 2010, yayin da kuma ta kammala a mataki na biyu a shekarun 2011 da kuma 2017 bayan rashin nasara a wasan ƙarshe. A gasar cin kofin duniya wato FIFA ta buga gasar sau shida kuma ta gaza bugawa sau biyu, inda ta yi ƙoƙarin kammalawa a mataki na zagaye na ƙungiyoyi 16 a shekarun 1994, 1998, 2014, sai kuma a shekarun 2006 da shekarar 2022. Najeriya ba ta buga gasar cin kofin duniya ba bisa gazawar samun tikitin buga gasar, yayin da kuma a gasar FIFA Confederation Cup ta yi nasarar kammalawa a mataki na huɗu a shekarar 1999. A yanzu haka dai Najeriya na mataki na 31 a jerin da FIFA ke fitarwa, wanda ta fitar a ranar 23 ga watan Yunin shekarar 2022 da muke ciki. Sai dai mataki mafi girma da Najeriya ta taɓa kaiwa shine wanda FIFA ta fitar a shekarar 1996. Mataki mafi muni kuwa wanda ta taɓa kaiwa shine na 82 a Nuwamban shekarar 1999. Jack Finch ɗan ƙasar Ingila shine mai horarwa na riƙon ƙwarya na farko da ya fara jagorantar Najeriya a shekarar 1949. Sai kuma ɗan Najeriya Paul Hamilton shine na farko ɗan asalin Najeriya da ya jagoranci Super Eagles a shekarar 1989. Yayin da kuma Amadu Shu'aibu da Stephen Keshi su ne masu horarwa 'yan asalin Najeriya da suka jagoranci tawagar ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka.
Daga fagen ƙasashen da Najeriya ke hamayya da ita kuwa, musamman ma a nahiyar Afirka, ita ce ƙasar Kamaru, wadda ta yi nasara a kan Najeriya a wasan ƙarshe na gasar AFCON har sau uku a shekarun 1984 da 1988 da kuma shekarar 2000. Sai kuma ƙasar Ghana, ita ma Najeriya na hamayya da ita a wasanni da dama, wanda ko a shekarar da muke ciki ta shekarar 2022 ita ce ta hana Najeriya zuwa gasar cin kofin duniya da za a gudanar a ƙasar Qatar. Haka ma dai Najeriya a matakin duniya na hamayya da ƙasar Argentina, musamman yadda suke fafatawa a gasar cin kofin duniya, kuma Argentina ita ce take yin nasara a kan Najeriya. Nasarar da Najeriya ta samu a tarihi ita ce lallasa ƙasar Saliyo da ci 2-0 wasan da suka fafata a birnin Freetown, wanda ya gudana a ranar 8 ga Oktoban shekarar 1949. Sai kuma nasara mafi rinjaye da Najeriya ta samu shine casa ƙasar Sao Tome and Principe, wasan da ya gudana a ranar 13 ga Yuni shekarar 2022 a ƙasar Maroko. Jerin 'yan wasa da ba za a manta da su a tawagar ta Super Eagles ba, akwai wasu daga ciki: Peter Rufa'i mai tsaron raga, Joseph Yobo, Taribo West, Sunday Oliseh, Austin Jay-Jay Okocha, Marigayi Rashidi Yekini, Kanu Nwankwo, Tijjani Babangida, Sunday Mba, Mikel Obi da kuma Ahmad Musa. Shin gare ku masu kallo da kuma saurare, wane ɗan wasa ne Najeriya ba za ta taɓa mantawa da shi ba? Mu haɗu a comment section. Kar dai ku manta shafukanmu na sada zumunta na Premier Radio, wato Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da kuma YouTube, su ne za mu daga kawo muku wannan batu. To ƙarshen shirin na wannan rana kenan, a madadin ni Ahmad Hamisu Gwale wanda na shirya na gabatar, nake cewa ku kasance da mu a wata rana a irin wannan lokaci. Ku huta lafiya.
Premier Radio.